Yana da kyau a yi amfani da wato ainihin wannan hadisi. Duk inda muka samu gaskiya aka gaya mana, shin wanda ya gaya mana muna tare da shi a ra'ayi, muna tare da shi a aƙida, ko ba mu tare, in dai gaskiya ce ya faɗa, to lallai ina mana nasiha da mu yi ƙoƙari mu daure mu ɗauki wannan nasihar tasa. Musulunci musulunci ne na adalci. Shaiɗan Iblis la'anatullahi alaihi ya faɗi magana, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sadaqa wa huwa kadhub. Ya faɗi gaskiya amma sai ajiye shi a matsayinsa da ya fi cancanta da shi. Abu na farko da zan yi magana a kai shi ne zan yi magana a kan su wane ne ɗaliban Dutsen Tanshi, ɗaliban Dr. Idris Abdulaziz hafizahullahu wa ra'ahu. Lallai ɗaliban Dutsen Tanshi wasu jama'a ne waɗanda suke jingina kansu zuwa ga wato salafiya. Ɗalibai ne masu ƙoƙari wurin neman ilimi da kuma yaɗa shi. Waɗannan a taƙaice, idan na musu adalci, wannan shi ne abin da zan iya faɗa a kan ɗaliban Dutsen Tanshi. Lallai ɗaliban Dutsen Tanshi sun kasu kashi har uku, ma'ana na kasa su gida uku. Ɗalibai kashi na farko daga cikin ɗaliban Dutsen Tanshi, akwai waɗanda sun yi zurfi, sun yi nisa a karatu. Waɗannan za ka samu suna da adalci, su ne almunsifuna, su ne masu adalci cikin zantukansu da kuma mawaƙif ɗinsu akan masail ilmiya. Saboda haka waɗannan za ka samu, kuma haka ne ƙa'ida ce ta idan mutum yana da yawan ilimi, yana da tarin ilimi, ba za ka taɓa samunsa cikin hargowa ba, ba za ka taɓa samunsa cikin damuwa ba, ba za ka taɓa samunsa cikin abin da fima la fa'idata lahu ba, kuma ba za ka taɓa samunsa yana iya zagin wani ko ya ci mutuncin wani ko ya keta alfarmar wani saboda sun saɓa a fahimta ba. Irin wannan haka za ka gani duk wanda yana da tarin ilimi, to wannan yana daga cikin ɗabi'unsa. Kashi na biyu, akwai waɗanda su ‘yan tsaka-tsaki ne a harka ta neman ilimi. To kana iya cewa sun ɗan taɓa wani sashi na ilimi, kuma akwai sashin da suka bari ba su taɓa ba a ilimi, yana nan da yawan gaske. Ɗalibai waɗanda suke kashi na biyu a cikin ɗaliban Dutsen Tanshi su ne waɗanda suke ‘yan tsaka-tsaki. Za ka samu sun yi wani ɓangare na karatu, amma abin da ba su yi ba, abin da ba su karanta ba shi ya fi yawa na wato ainihin ɓangaren ilimi. Galibi za ka ga irinsu ne suke wato ainihin ba da kariya cikin kowane irin abu ma wato ainihin limamin Dutsen Tanshi, wato Dr. Idris Abdulaziz hafizahullah. Ɓangare na uku, akwai waɗanda kuma su jahilai ne kwata-kwata, ba su ma yi wani marhala ba cikin marahil na karatu. Su ne za ka gansu sun fi kowa zafin kai, sun fi kowa wato munanan kalamai da lafuza waɗanda suka girme su ta fuskan shekaru, ta fuskan ilimi, da dukkan wani abin da kana iya faɗan shi na saƙafa ne ilmiyan ko saƙafa ne hadariyan. Waɗannan su ne za ka gansu da yawa suna posting, suna rubuce-rubuce, suna comment wurin wato ainihin cin mutuncin mutane da sunan ba da kariya wa majalisinsu. Waɗannan su ne a taƙaice abin da zan iya faɗa dangane da ɗaliban wato ainihin Dutsen Tanshi. Sai abu na biyu, abin nan abu na uku shi ne Dangane da mas'alar da malaminmu Dr. Usman Ibrahim Suleiman Giyaɗe ya ɗauko shi tun a saƙonsa na farko da ya fara yi, amma saƙonsa na biyu da ya akan sallar Juma'a. Akwai wasu nuƙɗoɗi guda biyu ko guda uku da aka ta maganganu a kansu a kafafen sadarwa, wanda na ga cewa lallai ya kamata wajibina ne in fito ni ma in tofa albarkacin bakina a kai. Domin idan ya zamana mun yi shiru a kansa, wannan shi zai bayu waɗanda suke jahilai ba su san komai ba a cikin addinin Musulunci su rinƙa cin mutuncin malamai, su rinƙa aibanta su ta yadda duk abin da suka faɗa na addini na gaskiya ba za a ɗauka ba, saboda an riga an ɓata su, an zubar da ƙimansu da darajansu a idon al'umma. Daga cikin abin da ɗaliban majalisin Dutsen Tanshi suke faɗawa Dr. Usman Giyaɗe cewa maƙaryaci ne, saboda abubuwa guda biyu da ya faɗa. Ɗaliban Dutsen Tanshi sun ce masa maƙaryaci ne saboda ya ambaci cewa shi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi baya ambatan malamansa. Sannan Dr. Giyaɗe ya faɗi cewa ɗalibansa ba sa zuwa wani majalisi. Akan waɗannan abubuwa ɗalibai suka ringa yaɗa cewa Dr. Usman Ibrahim Suleiman Giyaɗe maƙaryaci ne. Wannan magana da suke yaɗawa magana ce kurin da suka faɗe ta domin su zubar masa da ƙima da mutunci, saboda su yi ɗa'ani kai tsaye a cikin da'awarsa, ba wai suna taɓa shi ba ne a shakhsiyarsa. A lokacin da Dr. Usman Giyaɗe ya faɗi wannan magana cewa Dr. Idris baya ambaton malamansa don kada su zamto suna da wani falala a kansa. Ya faɗi wannan magana a lokacin da yake isar da wasu saƙonni, sai ya zamto ɗaliban Dutsen Tanshi sai suka sako wani saƙo na murya na sauti wanda aka yi hira ko aka yi magana da wato ainihin shi Dr. Idris Abdulaziz yana faɗin malamansa. Yanzu tsakani da Allah, fi sabilillahi, murya ta sauti ta audio ta kiran waya shi ne za a kafa hujja da shi kan cewa Dr. Idris yana faɗin sunayen malamansa, yana ambatansu domin falala? Ai abin da ake faɗa shi ne ya zamana ga wani bidiyo nasa na karatu ko ga wani audio nasa na majalisi yana karatu, munasaba ta sa ya ambaci wani malami ya ce wannan malamin malamina ne, sai ya zamto shi ne an kafa hujja wanda da shi ne kai tsaye za a ce Dr. Usman Ibrahim Suleiman Giyaɗe ya yi ƙarya. Amma haka kurin a sako mana wani audio na kiran waya a ce wai da shi ne za a bayyana wa al'umma cewa wato Malam Usman Giyaɗe ya yi ƙarya, ai ga Dr. Idris Abdulaziz yana faɗin sunayen malamansa, cewa su wane da su wane da su wane malamansa ne. Wanda ni na sani a nan jihar Bauchi lokacin da ya samu matsala da Profesa Yaro, Profesa Yaro yana daga cikin abin da ya ambata shi ne a nan garin Dr. Idris ka jima kana yaɗa cewa baka da malami a jihar Bauchi. Kuma Profesa Yaro ya bayyana cewa wannan maganar tasa ba haka ba ne ba. Ya ambata masa cewa shi yana daga cikin malamansa da ya karantar da shi. Saboda haka abin da ɗaliban Dutsen Tanshi suke yaɗa ma al'umma na audio na kiran waya wanda aka yi da Dr. Idris Abdulaziz akan cewa yana ambatan sunayen malamansa, wannan ba gaskiya ba ne ba. Wannan bai isa shi kaɗai Ya zamto dalili wanda za a kafa shi domin a ƙaryata wato maganan da Dr. Usman Ibrahim Suleiman Giyaɗe ya faɗa ba. Abu na biyu shine da ya ce ɗalibansa ba sa zuwa wani majalisi. A da an yi haka, a da an samu wannan lokacin, Dokta ɗalibansa ba sa zuwa wani majalisi. Daga baya-baya ne da abubuwa suka canza, ya zamana wasu ɗaliban sun fahimci cewa lallai akwai irin thakafar da wasu malamai suke da shi wanda malaminsu shi bayi da shi, suka ga cewa lallai ya kamata matuƙar suna so su wato ainihin sami ilimi, ilimi wanda yake gamsasshe, kuma su siffantu da ɗabi'a irin na magabata, domin yana daga cikin ɗabi'a na magabata shine ta'addudul ulama, yawaitan malamai. Wane a ce maka malamansa sun kai 300, sun kai 400, haka nan wannan yana daga cikin abu mafi girma. To yana daga cikin abin da wasu suka fahimci cewa lallai dole su tashi su fara zuwa waɗansu majalis. Kuma wasu daga cikin ɗalibansa da suka yi ta rubuce-rubuce suka rinƙa cewa su suna daga cikin waɗanda suka je majalisi kaza, suna zuwa majalisin Dr. Wane, suna zuwa majalisin Dr. Wane. Sarahatan abin da zan ce a kan nan shine kuna zuwa waɗannan majalis ɗin ne saboda tabbas waɗannan malamai da kuka ambata cewa kuna zuwa majalisansu suna da wani irin abu na ilimi wanda malaminku shi Dr. Idris Abdulaziz bayi da shi, ba za ku taɓa samun irin wannan ilimin ba sai in kun je gurin waɗancan malaman. Wannan ya sa kuke tafiya, kuke zuwa gurin waɗancan malaman, kuna sauraron su, kuna samun fawa'ida kathira. Wannan yana daga cikin abin da zan faɗa. Abu na gaba shine wato ɗaliban majalisi na Dutsen Tanshi suna cewa Dr. Usman Giyaɗe yana yin hujumi ne wa Dr. Idris Abdulaziz saboda ya samu ɗaukaka, saboda ya samu shura, saboda wato Dr. Idris ya yi magana a kansa a san shi. Wannan magana ita ma magana ce wacce ta bani mamaki ƙwarai da gaske. Kun san galibi a ɗabi'a, a al'adance, idan mutum yana aikata wani hali ko yana aikata wani ɗabi'a, sai ya zamto shi yana yin wannan irin ɗabi'an, to abin da zai rinƙa gani shine kowa ma haka ne, zai rinƙa ganin cewa kowa ma irin wannan ɗabi'an ne da shi. Lallai galibi daga cikin ɗaliban da muke ganin su a social media, waɗanda suke ɗaliban majalisi na Dutsen Tanshi, sun fito ne, sun shahara ne da wato raddi da cin mutuncin waɗanda suka fi su ilimi, suka girme su a shekaru, suka fi su komai na rayuwa, domin su samu ɗaukaka da shahara. Saboda sun fahimci al'umma a yanzu ba sa jin karatuttuka, ba sa wato ainihin jin abin da zai amfane su na ilimi face sai zage-zage da kuma raddi. Kuma shi kansa shi Dr. Idris Abdulaziz hafizahullahu wa ra'ahu, mun sani ƙwarai da gaske yana da falala mai girma a cikin tafiyar sunna a nan jihar Bauchi da kuma Najeriya baki ɗaya. Amma sarahatan abin da shi kansa ya sa ya shahara, ya ɗaukaka, ya sanu, abin da ya kai shi wannan mataki shine yawan raddi da kuma zagin mutane da cin mutuncinsu da kuma aibata su. Da wannan ne ya shahara, ya fi sanuwa a bakin mutane. Amma in zunzurutun tsaban karatu ne wanda za a zuba shi a ƙasa, a baiwa al'umma su amfana, su san Allah Maɗaukakin Sarki haƙƙa ma'arifatihi, su san Annabi sallallahu alaihi wasallam, su san sunnoninsa, to lallai haƙiƙa da shi ma bai sanu ba, da ba a san shi ba, da ba a wato ainihin da shi ma bai shahara ba. Saboda haka Dr. Usman Ibrahim Suleiman Giyaɗe hafizahullahu wa ra'ahu bai da buƙatan irin wannan shahara. Balma duk wanda ya san Dr. Usman Giyaɗe Kullum ƙoƙarin ɓoye kansa yake, baya bari a yaɗa shi ko a wato bayyana shi. Wannan fitowa da yake yana karatuttuka domin al'umma su amfana, yana yi ne kurin saboda wato umarni ne na Allah Maɗaukakin Sarki da na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya wato ainihin sa mu cika da imani. Abu na gaba shine kalmomin da ɗaliban majalisin Dutsen Tanshi suke amfani da shi wurin gaya ma duk wanda ya faɗa musu gaskiya cikin kowane irin nau'i na masail na addinin Musulunci. Za ku ji suna faɗan waɗannan kalmomi na ɓatanci da cin mutunci. Za ku ji suna cewa wane, malam wane ko dokta wane yana da gilli, yana da hassada ne wa malaminsu, yana masa ƙyashi, yana ƙinsa ne, ko kuma ka ji suna cewa jahili ko wawa ko wanda bai yi karatu ba, ko kuma ka ji suna ce masa jahili. Duka waɗannan kalmomi ne da galibi za ka ji suna faɗa a cikin saƙonnin da suke isarwa na bidiyo da na rubuce-rubucensu. Kaga wannan babu ko shakka kalamai ne waɗanda suke na ɓatanci da cin mutunci da zarafi, wanda kwata-kwata sam-sam ba daidai ba ne ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu cika da imani. Abu na ƙarshe wanda zan ɗan ƙara tsokaci a kansa shine batun sallan Juma'a da wato ainihin Dr. Usman Ibrahim Suleiman Giyaɗe ya yi magana a kansa. Juma'ar da ta gabata na wancan sati da aka yi a Dutsen Tanshi, Dr. Usman Ibrahim Suleiman Giyaɗe ya ce wato ainihin ba su da sallah ƙarƙashin hujjoji da dalilai na malamai magabata. Wannan ya sa wasu ɗaliban majalisi na Dutsen Tanshi suka fito suka rinƙa karatuttuka, ko in ce suka ringa raddi akan cewa lallai wannan sallan tana nan. Daga cikin waɗanda suka yi ta magana, zan faɗi sunayensu saboda yaɗuwan karatunsu da kuma abubuwan da suka ringa faɗa. A cikinsu akwai Malam Albani Uba Attanshawi, wanda Malam Albani muna ƙaddara shi sosai, ɗalibi ne mujtahidi kuma yana ƙoƙari iya iyawarsa. Akwai kuma Malam Jamilu Aliyu Waziri, shi ma ɗalibi ne na ilimi wanda yake iya ƙoƙarinsa. Akwai kuma Malam Aliyu something Bauchi, ban riƙe sunan shi sosai ba. Wanda ya fi kowa magana a cikinsu dangane da kare ko kuma wato ainihin ba da kariya ma cewa wannan sallah ta yi ba tare da huɗuba ba, domin mu abin da muke fahimta har gobe shine ba a yi huɗuba ba, shine Malam Jamilu Aliyu Waziri. Malam Albani Uba Attanshawi ya yi magana akan batun sallan Juma'a da Dr. Usman Giyaɗe ya yi magana a kansa. Kasancewan Malam Albani mun san shi kuma mai ƙoƙari, mun yi tsammanin yadda ya fara magana ya ɗauko maganar cewa da ya kamata dokta ya yi tasawurin mas'alar, ya san hukuncin yin wato ainihin huɗuba da yaren Hausa ba laifi ba ne ba, ba kuskure ba ne ba. Yana ta maganan tasawurin mas'alar, sai muka kasa kunne domin mu ji shi ya mana tasawurinta, ya hallale ta tahlilan ilmiyan, lakin ma'al asaf sai bai yi haka ba, sai ya bige da maganan hassada da gilli da ƙullaci da Dr. Usman Giyaɗe yake wa Dr. Idris Abdulaziz, wanda wannan magana ba haka ba ne ba. Wannan ya ba mu mamaki ƙwarai da gaske, a matsayinsa na ɗalibi mai ƙoƙari, mai yin bincike da research. Amma a nan sai ya kasa kare mas'alar, sai ya koma wani abu na daban. Lallai wannan abu ya ba mu mamaki ƙwarai da gasken gaske. Sai Malam Aliyu, abin nan, Malam Jamilu Aliyu Waziri da ya ta magana akan mas'alar. Kamar yadda dai na faɗa, mu abin da muke fahimta shine ba a yi huɗuba ba a Dutsen Tanshi na sallan Juma'a da ta gabata. Malam Jamilu Aliyu Waziri ya ta kawo wasu ƙadaya wanda ya tattauna a kansu sosai, ya ɗauki tsawon lokaci na magana a kansu dangane da halaccin yin huɗuba da wata yare wanda ba na Larabci ba. Ya yi ta magana a kai wanda mu ba a kansa muke magana ba. Magana dangane da abin da ya shafi halaccin yin huɗuba da wata yare, wannan wata aba ce wacce take sananniya, mas'ala ce sananniya wanda mun riga mun wuce wannan, wanda mun yi ittifaƙi da ku a kai cewa babu laifi, ya halatta za a iya yin huɗuba da wata yare wanda ba na Larabci ba. Amma maganar da muke yi dangane da abin da ya shafi huɗuba shine malamai jamhurul ulama sun tafi akan cewa baya halatta a yi sallan Juma'a ba tare da huɗuba ba. Ibn Qudama ya kawo wannan magana a cikin littafinsa na Al-Mughni. Ya kawo maganan halaccin yin abin nan, ya kawo maganan cewa huɗuba sharaɗi ne daga cikin sharuɗa na ingancin sallan Juma'a. Daga ciki Ibn Di'ama As-Sadusi shi ma ya tafi a kansa, haka nan Ath-Thawri shi ma ya tafi a kansa, haka nan Al-Imamu Shafi'i shi ma ya tafi akan cewa huɗuba rukuni ne daga cikin rukunai na wato ainihin ingancin sallan Juma'a. Haka nan da Ishaq da Abu Thawrin wa ashabur ra'ayi dukkansu sun tafi akan cewa cikar sallan Juma'a. Ibn Qudama yake cewa wala na'lamu fihi mukhalifan illa al-Hasan. Yake cewa ba mu san wani ba a cikin malamai wanda ya saba musu akan wannan fahimtan, ya ce illa al-Hasan al-Basri. Sai al-Imam al-Hasan al-Basri shine ya saba wa fahimtarsu, yana ganin cewa za a iya yin wato Juma'a ko da ba a yi huɗuba ba. Alamun. Allah yake cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, idan aka yi kira zuwa ga wato ainihin sallan Juma'a, fas'au, sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni, ya ce maza maza ku yi gaugawa ku tafi zuwa ga ambaton Allah Maɗaukakin sarki. Wanda da yawa daga cikin malaman tafsiri da malamai na fikihu suke ce sun tafi akan cewa zikrullahi ana nufin huɗuba ce. Sannan kuma akwai a hadisin Malik ibn al-Huwairith da yake cikin Sahihul Bukhari, yake cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah irin yanda kuka ga nake yin sallah. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana wato ainihin yadda sallan Juma'a take. Ba a taɓa rawaitowa ko da su ɗaya cewa gashi nan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya taɓa yin sallan Juma'a ba tare da huɗuba ba. Kenan in dai har da gaske ne mu ɗin mabiya Annabi ne na ƙwarai, masu tafiya akan manhaji ta Ahlus Sunna wal Jama'a, kamata yayi mu yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wa sallama 100%, mu yi irin abin da ya yi, mu yi Dukkan abin da ya koya mana, saboda laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun. Saboda haka yake cewa kaga sai Annabi yayi bayanin yadda sallan Juma'a take, kaifa hiya, kaifa takunu, wa fi ayyi waqtin. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi bayanin ita sallar Juma'a yadda take, ya ake yin ta, kuma a wani lokaci ne ake yin ta. Lokacin da Malam Jamilu Aliyu Waziri yake ta bayani a kai, ya ba ma wancan sallah da aka yi na wancan sati kariya, wanda wannan magana babu adalci a cikinta ko kaɗan. Da za a samu liman ya zamto bai yi huɗuba wa mutane ba ranar Juma'a, lam yusallu illa arba'an, to ba za su yi sallah ba face raka'a guda huɗu, salatar zuhuri. In ka duba cikin littafin Al-Iqna'u, mujalladi na 1, shafi na 100, Ibnu Abdulbar Annamari ya faɗi irin wannan magana a cikin littafinsa na Alif Tizkarul Jami' limadhahibi fuqaha'il amsar wa ulama'il aqtar. In ka duba mujalladi na 5, shafi na 128, za ka ga cewa Ibnu Abdulbarri Annamari ya faɗi wato ainihin irin wannan magana, yake cewa lallai an samu ijma'in malamai. Ina abinda Dr. Usman Giyaɗe ya faɗi cewa ijma'i ne na malamai akan wato ainihin cewa babu sallan Juma'a. Haka Ibnu Abdulbarri ya faɗa. Ya ce azzikiru da aka faɗa a nan shine sallan Juma'ar da kuma khutuba. Ya ce wannan bi ijma'in, da ijma'i na malamai. Kaga kenan ba shi Dr. Giyaɗe ne za ka soke shi ka ce shi ya fara faɗin wannan magana ba duk duniya. Domin mutane suna jin ka, suna bibiyan ka. In ya zamo ka faɗi wannan, sai ya zamto ba ka yi masa adalci ba. Kamata ya yi ka karanto nassoshi da hujjoji cewa ga abin da ya faɗa. Dangane da har yanzu ita wannan mas'ala ta huɗuba a sallan Juma'a, hukuncinta a fahimtata ta min kaman mas'alar ta zo kusan daidai da mas'alar da aka yi ta tataburza da ku dangane da abin da ya shafi ɗaukan hoto. Ga shi nan Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin sallan Juma'a ba face sai da huɗuba. Haka nan sahabbansa gaba ɗayansu ba a rawaito mana cewa ga wani sahabi da ya huɗubar sallan Juma'a, abin nan ya yi sallan Juma'a ba tare da huɗuba ba. Sai muka ce kuma waɗancan malamai da suka yi ijma'i, daga cikinsu akwai malaman wato mazahibul arba'a. Malaman mazhabobin nan guda huɗu suna daga cikin waɗanda suka tafi akan cewa huɗuba sharaɗi ce ta cika sallan Juma'a. Dukansu yana daga cikin abin da suka faɗa, kuma yana daga cikin dalilinsu da suka kafa shine faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, fas'au ila zikrillah, da kuma hadithin Malik ibn al-Huwairith da yake cikin Sahihul Bukhari. In dai aka ce ga waɗannan abubuwa, ga aya da malamai suka kafa hujja da ita, ga hadisi na sallu kama ra'aytumuni usalli, kaga kenan sai mu ce ga wani hujja nan sarihi da ya kamata a ce mu da ku mun ɗauka, mu karɓi gyara, mu karɓi cewa mun yi kuskure, mu yi amfani da shi. Amma sai muka rinƙa kawo waɗansu maganganu da wasu zantuttuka waɗanda muke ganin cewa domin mu ba da kariya ma wannan sallah. Akwai magana zan taƙaita domin Dr. Usman Giyaɗe duk ya kawo magana a kansa, shine cewa mu ɗauka ma idan abin da Dokta ya fara yi na muƙaddima cewa huɗuba ce, huɗuba guda ɗaya, to menene maganan malamai a kansa? Malamai sun yi magana, an yi tambaya kan lajnatul ifta dangane da abin da ya shafi, wato dangane da abin da ya shafi huɗuba guda ɗaya. So wannan sai ya zamto cewa huɗuba guda ɗaya, malaman sun yi magana cewa babu, baya inganta sallar juma'a haka kurin da wato ainihin huɗuba guda ɗaya. Wanda lajnatul ifta, duk wanda ya duba fatawar da aka musu ranar 20.